Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan mun nutsu ne wayar shi ta ɗauki ruri, duk da kasancewar dare ne sai ban yi mamaki ba. In na la'akari da cewa suna ƙoƙarin komawa bakin aiki ne. Saboda haka kusan zan iya cewa kullum a cikin amsa waya yake. Bilal ne, don haka ya ɗan miƙe cikin dariya sosai yana mai amsawa yake faɗin, "Sai ka bani goro kafin na faɗa maka, friend." Ta ɗayan ɓangaren Bilal cikin mamaki ya ce, "Faɗi me kake so, I promise to give you, friend." Da yake wayar a handsfree ya saka ta, ina iya jiyo abin da yake faɗa. Juyowa ya zuwa gare ni yana mai ɗan min alamu da waya akan me zai ce, me nake so. Ɗan murmusawa na yi ina mai son gyara kwanciyata, idanuna a kan shi. Da sauri ya maƙale wayar a kunnen shi da kafaɗa, yana mai matsowa inda nake. Alamu ya kuma min da hannu bayan ya miƙe tsaye yana mai kashe min idanu. "Agwaluma," na furta a hankali. Cikin jin kunya duk da ban san lokacin da bakina ya faɗi hakan ba. "Agwaguma," ya faɗa shi ma cikin sauri. A lokaci guda muka tuntsire da dariya ni da Bilal ɗin. Wato agwalumar ma bai iya faɗa ba, ikon Allah. Ɗan ɗaure fuska ya yi lokacin da ya ji Bilal na faɗin, "Shege, ai ba ma sai ka faɗa ba, to na gane, congrats friend. Ashe girma kuma ya zo, yanzu za ka yi hankali don ubanka." Ɗan kallo na ya sata, ni kuma sai na ɗauke kai kamar ban ji ba. Sai can na ji ya bushe da dariya yana faɗin, "Yanzu za ka kawo ta kuwa, tunda kun yi mini wayo." Shi ma cikin farin ciki sosai Bilal ɗin ke ma Ya Amin murna, sai dai ya roƙi alfarmar a bari sai da safe zai kawo. Yanzun kam dare ya yi. Har 11 ma ta wuce. Ina jin su suna waya, duk abin da Bilal ɗin ya faɗa amsa mishi kawai yake yi saboda a irin tsananin farin cikin da yake ciki. Na ga gata a cikin daren, komai nake kafa kafa yake da ni yadda ka san wata jaririya. Sai ririta ni yake yi hatta da sallar asuba da muka tashi. Har toilet ɗin ya kai ni, kai ko bacci ma ban yarda in yi ni kaɗai ba, ba tare da ina jikin shi ba. Kafin kwana 2 kaf labarin cikin ya baɗe ko'ina. Na ce ina ruwan ba sabon ba. Ni da ganɗoki, mu je biki. Sai kuma me tun da maganar cikin ta fasu sai jikina ya fara ciwo. Yau wannan, gobe wancan. Laulayi da irin na masu yaron ciki. Ina son wancan, ba na son wancan, duk abin da na ce ina so idan ya siyo min shi mai yawa yake kawowa. Har asibiti muka je aka ce ba wata matsala ba ce, sai dai in ɗan dinga hutawa. Umma na ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, sai dai ta ɓoye ne saboda kawaici. ‘Yan dubiya akai-akai sukan zo, hatta da wasu daga cikin ‘yan kankiya sai da suka zo. Kaka Zuwaira kuwa kusan kullum sai ta kira ni, haka Anty Fina, har da ƙara bani wasu shawarwari. Dad ma sai ga shi da kanshi a sashina. Karon farko da ya tako sashin namu kunya duk sai ta lulluɓe ni, da yake tare da mom suka shigo. Sai dai na kula ta ɗan yi sanyi, tana son bani kulawa, sai dai ban sani ba ko kunya ce ke hana ta. Labarin cikin ya yi ma wasu daɗi saɓanin wasu kuma, sai dai ko ma dai mene ne haka mu a gare mu alkhairi ne. Abokan Ya Amin wasu tun biki rabona da su sai ga su suna tururuwar zuwa. Oni Suhan kenan duka bin su yayi yana shelantawa kamar kanshi farau. Classes ɗin da za mu fara da Nihal ma cewa ya yi a dakata a ga yanayin jikin. Sai dai ba ƙarya ba, wallahi ina ɗan shan wahala. Ni kaɗai na san yadda nake sha. Har Ammi ma sai da ta kira ni, da yake Afnan ta tsegunta masa Salim. Shi ne shi ma fa ya kira ni. Ina ganin abubuwa iri-iri, motsin kirki da na yi a kan idanun shi ne kullum sai an ba cikin nan kiss ya kai sau 20. Ko fita ya yi sai ka ga ya dawo da wuri. Afnan kullum kusan tana sashin, ita da Nihal suke haɗuwa suna min wasu aikace-aikacen. Da yake an kawo min masu taya ni, ni ce na ce a'a ba na so. Da ya ce a kawo min masu taya ni, ni ce na ce a'a ba na so, sai ga shi Nihal da a da ni ce nake shiga in share mata ko'ina a ɗakinta, in dafa mata abin da take so. Yau ga shi har ɗaki har toilet Nihal ke gyara min. The same wahalar da na kasance ina mata a da ita take yi min.
Ko so take ta ƙara kakkaɓe laifinta a gare ni? Oho. Na kusan sati 2 a haka sannan na fara jin dama-dama, shi ma makaranta ne da za mu rubuta final exam. Ya sanya na daure na ƙarfafa jikina na miƙe. Sai ga shi kuma nan take dole karatu muke yi sosai. At the same time kuma in na samu chance mukan yi class da Nihal da Afnan. Sai ga shi Nihal na mamaki. Da ta tambayi Afnan wai nawa na amsa, ta ce ko naira. Ban ma yi maganar ta biya ni ba, jikinta ya sake yin sanyi. Kenan dai ta kula da biyu na karɓi kuɗinta. To ko ma dai menene ta gode tunda duk abin da muke yi tana ganewa sosai. Sai ga shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci komai nata ya fara canzawa. Ta fara komawa ainihin Nihal ɗinta a baya, mace mai son gayu da kwalliya. Ga shi kuma Nurain akai-akai yakan kira ta a waya, ya ji daɗi da ta tabbatar mishi da cewa ta fara iya abubuwa da dama. Saudat ko ta zo ba ta leƙowa, ko a sashin mom muka haɗu da ita sai dai ta bi ni da wani kallon banza. Haushin Nihal take ji, wai kamar Nihal a ce ta saki kambunta tana bi na sau da ƙafa. Ga shi ni kuma sai wani jansa a jiki nake yi ina nuna kamar su ƙannena ne na gaske. Za mu iya cewa Hajiya Kubura ta ji matuƙar daɗin hakan. Ta ɗauka aurena da ɗan nata zai kawo cikas ko naƙasu a zamantakewar gidan nata. Ta ɗauka ci baya ne a ce yaron nata ya auri yarinyar aiki mara gata da galihu kamata. Sai dai bata nuna ba ko alama, kuma har yanzu takan ɗan fita a harkokinta duk da har yanzu ta ji shiru daga masarauta. Duk kuwa da cewa an kamo Hajiya Laila da Alhaji Yaro. So take Sa'a ta ji kunya har Lailan ma, tunda su dai mayaudara ne maciya amana. Ko da za a raba ta da dukiyar, amma ya kasance ta ga Hajiya Laila, Hajiya Sa'a da Alhaji Yaro sun wulaƙanta, sun muzanta a duniya. Kamar kullum, mun kammala duk girkin da muka yi a ranar, Nihal na kicin tana gyarawa. Afnan kuma na zaune bisa sofa kusa da ni tana mammatsa min hannayena da ƙafafuna da suka ɗan yi fushi saboda tsayuwa. Ya Amin ya yi sallama shi da wani likitan shi mai suna Dr. Aliyu, wanda ya kasance shi ke duba ni, sai Bilal da suke tare. Ɗan janye ƙafata na yi da niyyar tashi ina mai gyara zaman ɗankwalina a bisa kaina. Ita ma Afnan miƙewa ta yi da sauri ya sanya hannu yana mai dakatar da ita. No little sister, ci gaba da matsa mata ƙafafun. Hala aiki ta yi mai yawa ko? Ba ta jin magana. Dakta ya ce ta dinga samun hutu amma ta matsa ma kanta. Sauƙin ma ɗaya da ta samu ta kammala jarabawar. Dakta, ga ta nan ka duba ta sannan ka sake yi mata faɗa. Ni ba ta jin maganata. Zama dakta ɗin ya gefe yana mai murmushi yake faɗin, madam, ya gida? Ya je ya tattago ni wai na zo na duba miki ba kya ɗan jin daɗi. Ga shi kin ƙi ki zauna ki huta, wai haka ne? Ina kallon ya Amin da yake tsaye ta kusan bisa kaina nake girgiza kai. Dakta, zaman ne ya ishe ni. Shi ya sa ba na son in zauna ɗin. Ɗan hararar wasa ya sakar mini yana mai tarar numfashina, Aliyu, kada ka yarda da maganarta. Ka duba ta sosai please. Cewar shi yana mai komawa kusa da Bilal ya zauna. Sosai muka gaisa da Bilal ina tambayar Ummi wadda har ta dawo. Har ni ma ta zo ta duba da yaronta don ƙwalele kyakkyawa sosai mai sunan Ya Amin. BP ɗina ya fara ɗauka sannan nauyina sai kuma sauran aune-aune. Ɗagowa yana mai kallon Ya Amin cikin ido, wato yallaɓai, akwai buƙatar a sake kula fa sosai. Ita da bebin duk lafiyarsu lau, nan da wata guda ma za ta iya fara zuwa awo. Sai ka kai mana ita can wajenmu, akwai ƙwararrun likitocin da zan sanya su ba ta kulawa ta musamman wanda suke fannin masu ciki. Gyaɗa kai ya yi sosai cikin gamsuwa inda sai da ya sake kafa wasu dokokin sannan ya tafi. Tun da likita ya sake ba da doka sai ya kasance ko ƙwai baya shan kula da lilitar da nake sha. Hatta da ruwan zafi a flask shi ke dafawa yana zubawa. Abinci kuma daga cikin gida sashin mom ake kawo min. Shi ma Afnan ce ke yi, sai Umma idan ta dafa abin marmari na gargajiya tana aiko Afnan ɗin da shi. Shi ma sai da Ya Amin ya yi ma Dad complain ɗin mom yanzu ba ta kula ni sosai sannan ya yi mata magana, sai a lokacin ne ma aka samu ta shigo ta duba ni, duk da cewa cikin ranta tana tausaya min domin ta san irin wahalar da na sha lokacin ina ciki, kuma tana fata a ce cikina ba zai yi daɗewar da ni na yi ba. Duk da ni ma sharri ne irin na mahassada. Ya Amin yakan ɗauke ni wani lokaci mu zaga gari, wajajen shaƙatawa muke zuwa. Idan ka gan mu sai mun burge ka duk hassadarka, komai kaf-kaf yake yi da ni.
Ga shi cikin ya ɗan fara tasawa kaɗan, ina ɗan jin motsi a hankali a hankali. Wani lokacin idan yana motsi ya Amin ɗin ne kan ɗora hannun shi bisa cikin. Yana yi yana murmushi. Yana magana kamar irin yana sauraron shi ɗin nan. Wannan cikin fa ya ga gata over. Komai nake so shi ake min, komai nake son ci shi ake bani. Anty Fina ce kan kira akai-akai tana ja mishi kunne. Duk da ya kula mom kawaici ne take mishi. Ko kunya ce ko kuma ƙiyayya tawa ce ta shafi cikin. Sai dai shi bai damu ba, a haka ya ci gaba da kulawa da ni tare da bani dukkanin wani jin daɗi na rayuwa. Kusan zan iya cewa yanzu bani da matsala ta kowane fanni, lafiya lau. Afnan da Nihal sun mai da hankali, duk abin da nake koya musu ɗaukewa suke yi. Ranar wata Asabar ne muna falo muna kallo, sai dai rabin hankalinmu yana ga kan yanke min farce da ya Amin ke yi, yana faɗin ya kamata a jira mai lalle ta zo ta yi mini. Ni dai sai dariya nake yi. Wayar shi ce ta yi ƙara kaɗan, alamun saƙo ya shigo. Bai ɗaga ta daga yi min abin da yake yi ba, bai dakata daga yi min abin da yake yi ba ko. Komai a natse cikin salon shauƙin ƙauna, motsi kaɗan na sai ya ce, "Ya dai baby, akwai wani abun ne? Ko baby na ne?" Sai in girgiza mishi kai har dai ya kammala, sannan ya ɗauko wayar yana dubawa. Da sauri na ga ya miƙe yana mai faɗin, "Tafiya Adamawa ya kama mu yanzun. Har da Umma da Mom da Dad, ina fatan za ki kula da kanki sosai har in dawo. Zan turo Lil wajenki baby, please ki kula fa." Jinjina mishi kai ne, hankalina ya tashi sosai da sosai, haka nan sai na ji ba daɗi jikina. Kira daga masarauta kuma har da mom kuma da Dad, to me ke faruwa? Cikin salon takun shi da ɗan sauri ya nufi bedroom, sai gashi ya fito saɓe da 'yar jaka. Inda nake zaune ya dawo ya iske ni. Durƙusawa ya yi sosai yana mai bani peck a goshi, sannan ya maida akalar ga cikin yana shafawa, "Baby na, sai na dawo kaji, kada ka yi ma momin ka rigima, Allah maka albarka." Kamar cikin ya ji abin da ya Amin ɗin ya faɗa, sai na ji ya motsa. Murmushinmu ne ya faɗaɗa yana mai cewa, "Kin gani ko baby, ya ji abin da na faɗa, sai na dawo, ku yi mana addu'a. Allah ya tsare ya kiyaye hanya ya sanya a dawo lafiya. A gaida mana kowa da kowa har da Mama Fulani da mai martaba." Na samu kaina da faɗa a hankali cikin wani salo sai. Sannan ya sake ni yana mai matsawa jikin stool ya zari makullin mota, sannan ya juya ya fice. Har sai da ya kai bakin ƙofar fita sannan na samu kaina da cewa, "Ya Amin." Cak ya ja ya tsaya yana mai juyowa a hankali gare ni. Tashi ne a hankali ina mai dafe da ƙugu, sannan na taka har kusa da inda yake tsaye. Sannan na kamo hannayen shi ina mai cewa, "Ya Amin, ina so in tambaye ka, amma please ka yi alƙawarin faɗa min gaskiya." Kallona yake da mamaki sai jikin shi ya yi sanyi kuma. Tallafo fuskata yana mai cewa, "Ask me dear." Sai da na ɗan yi jim, nauyi da girman maganar nake aunawa. Sai dai ya zama dole na yi mishi ita. Hmm. Ya faɗa shi ma yana mai bin fuskata da waɗannan shanyayyun idanun nashi. "Ya Amin, please, me ke faruwa ne? Menene alaƙar da ke tsakanin mom da Umma? Me yasa masarauta ke neman ku?" Jikina ya yi sanyi, sai nake jin kamar ba lafiya ba. Ya Amin, zuciyata tana harbawa, ba na son duk wata matsala da za ta iya shiga yanzu tsakaninmu. Sai nake jin kamar ban iya jurewa. Ya Amin, zuciyata zafi take min, tsoro ne fal a cikinta. Da idanu yake kallo na, sai ya ji kamar ƙasa ta tsage ya shige, sai ya ji wata irin kasala ta lulluɓe shi. Tausayina ya tsira mishi sosai. Me zai ce ma Swan? Da wane ido zai yi mata bayanin halin da ake ciki? Kama ni ya sosai har zuwa bakin sofa, sannan ya zaunar da ni, shi ma kusa da ni ya zauna. Yana mai kwantar min da kaina a bisa kafaɗar shi. "Sohan." Ya kira sunana a hankali cikin wani sauti ba lafiya ba. Haka zuciyata ke raya min. Na daɗe rabon da na ji irin wannan kiran daga bakin ya Amin. Ƙoƙarin ɗagawa ne in kalle shi, ya sake mayar min da kai bisa kafaɗa. "Zan faɗa miki baby, amma sai mun dawo. Sannan ki kwantar da hankalinki please, no matter how ina tare da ke da unborn namu. I will never leave you in my entire life. Ke ce rayuwata, ke ce farin cikin Al'amin, wannan kuma shi ne burin Al'amin." Ya faɗa da ƙyar kuma a hankali yana mai shafa saman cikin nawa. Maimakon in ji hankalina ya kwanta da maganganun shi, sai na ji hankalina ya kuma tashi, wai me ke faruwa ne? Ga shi Umma bata faɗa min komai ba. Ba kullum nake ganin ta ba ma in dai ba ni na shiga sashin ba. Baki na buɗe da niyyar zan magana, ya sanya hannun shi yana mai toshe min bakin tare da ɗan girgiza min kai. "Ki yi mana addu'a.
Please. Mu isa lafiya, da na dawo za ki ji komai ƙanwata. Ɗan murmushin yaƙe na saki ina mai ɗagawa daga bisa jikin shi. Shikenan yaya, sai kun dawo. Allah ya kiyaye mana ku a duk inda kuke. Ya ji daɗin addu'a shi ya sa ya sakar min murmushi mai kyau. Tare da lakace min hanci. To kuma ko ke fa baby na, amin amin, to ki kula min da kanki da ajiyata kuma, ya faɗa yana mai miƙewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.